Da ƙyar ya fito da breast ɗinta ɗaya a waje ya zura cikin baki ya fara tsotsa kamar zai tsinke mata su, yana murza ɗayan. Nishi ya fara saukewa yana fitar da zazzafan huci. Saƙo yake aika mata mai wuyar fassaruwa da tsayawa a rai. Aima kuwa bata san lokacin da ta fara mayar mai da martani ba cikin zafin nama. Damshin ruwa ya ji alaman tana cikin sha'awa sosai. Sai da ya tabbatar babu abin da take buƙata idan ba Hajiya Babba ba. Kannan ya koma gefe ya yi kwanciyarsa ya barta nan, sai ajiyar zuciya kawai take saukewa kamar wacce ta yi gudu. Tashi ya zuwa bathroom ya yi wanka kannan ya dawo. Coffee ya haɗa yana sha yana danna laptop ɗinsa. Aima kuwa ta kasa koda motsin kirki saboda mararta ta ƙulle gefe ɗaya, ta rasa gane abin da ke mata daɗi. A haka bacci ya ɗauke ta. Sai can dare ta farka, bathroom ta shiga ta yi wanka kannan ta fito. Ƙofar bedroom ɗin ta murza za ta fita sai ta ji ta a kulle, gashi babu key a jiki. Dole ta dawo ɗaure da towel ta goge jikinta, dressing room ɗinsa ta shiga. Da ƙyar ta samu wata riga cikin ƙananan kayansa ta saka, sai yawo take a ciki saboda ta yi mata yawa. Ta fesa turare ta shiga cikin bargo saboda sanyi take ji sosai. Duk abin da take, Aiman na jin ta tun tashinta da ta yi zuwa bathroom. Daman ya san dole ta gudu zuwa bedroom ɗinta, shi yasa ya saka key ya yi kwanciyarsa. Limshe ido ya har bacci ya awon gaba da shi. Bayan ya dawo sallah asuba, part ɗinta ya shiga. Ya ɗauko mata dogon hijab da riga ya dawo kannan ya tayar da ita, da ƙyar ta yi alwala. Ta zura riga da hijab ta yi sallah saboda zazzaɓi take ji, ga mararta har yanzu ciwo take mata. Tana idar da sallah ta kwanta tare da jan bargo ta shige ciki. Kamar jiranta yake, janyo ta ya jikinsa ya tura fuskarsa cikin wuyanta zuwa ƙirjinta yana lasa. Wata ajiyar zuciya ta sauke a hankali ya janye rigarta zuwa sama. Ya kafa bakinsa akan breast ɗinta yana tsotsa cikin natsuwa da salo mai rikitarwa. Aima kuwa kasa jurewa ta yi, sai lumshe ido take tana shafa suman kansa tana banƙaro mai ƙirji. Ai kuwa Aiman ya ba da himma sosai, sai shan abinsa kawai, ga Hajiya babbarsa ta miƙe sosai. Aima kuwa jin abu kamar ice na dunguro mata ciki, sai ba da himma kawai yake yi yana shan breast. Knocking ya ji ana yi sosai, ya duba Saudat ce tsaye bakin ƙofa. Janye jikinsa ya tare da ɗauro towel ya zo ya buɗe ƙofar ya yi tsaye. Saudat kuwa kallonsa ta yi sama da ƙasa kannan ta ce, "Ka ga, kauce ka bani hanya." Banza ya mata. Ƙoƙarin shiga ciki ta yi, Aiman ya riƙe ta kannan ya ce, "Kin ga malama, lafiya ya aka yi ne ina tare da matata za ki zo ki katse min jin daɗi? Ki faɗi abin da ya kawo ki kafin raina ya ɓaci." Tsaki ta ja kannan ta ce, "Mayen gidan daɗi kawai, jarababbe. Ai na tabbatar da cewa ba son ta kake yi ba, sha'awar ta kake yi. Idan ka cimma abin da kake buƙata ai shi kenan, kuma wallahi ka ji na rantse ba za ta bar gidan nan lafiya ba." Wani murmushi Aiman ya yi kannan ya ce, "Ni ina son matata, ina ƙaunarta, kuma zan iya yin komi saboda ita cikakkiyar mace ce ba irin ki ba ballagaza wacce bata san inda ke mata ciwo ba. Dalla wuce ki bani guri, matata na jira na." Yana gama faɗin haka ya hankaɗa Saudat gefe ya rufe ƙofa. Ƙin tafiya ta yi, sai zaginsa kawai take har ta gaji ta bar falon. Aima kuwa tana jin su har Aiman ya dawo tare da shigewa jikinta ya ci gaba da wasa da breast ɗinta. Aima ta shiga lumshe idanunta tana wasa da sumar kansa da ta sha gyara ta kwanta luf sai ƙamshi take. Shi kuwa ba da himma sai tsotsansu yake kamar ya samu nonon uwarsa. Hannunta ta mayar kan Hajiya babbansa ta ci gaba shafawa, ya shiga jan numfashi yana jan breast ɗinta da ƙarfi. Dafa kansa ta yi cikin sanyin murya ta ce, "Please kar ka tsinka min." Kamar bai ji ta ba ya ci gaba da tsotsansu, ita kuwa ta ba da himma gurin wasa da Hajiya babbansa. Daɗi ya kai mai har tsakiyan kansa. Nishi kawai suke gaba ɗayansu sun rikita juna. Aiman sai da ya tabbatar Hajiya babbansa kawai Aima ke son buƙata, haka ya ci gaba da yi mata sai ƙanƙame shi take, jikinta har karkarwa yake saboda mugunta kawai. Ya sauka ya kwanta gefe yana mai da numfashi. Aima kuwa ta fashe da kuka saboda gaba ɗaya mararta ta ƙulle gefe guda sai azabar ciwo take mata. Aiman ya tayar mata da kwaɗayi amma ya lasa mata zuma, shi kuwa yana jin ta. Janyo ta yayi kansa yana lallashinta amma ta ture sa gaba ɗaya ta sauka daga kan bed ɗin ta fita da sauri zuwa part ɗinta. Key ta saka bathroom ta shiga ta haɗa ruwan zafi ta shiga ciki ta zauna kusan minti 15 kannan ta yi wanka ta fito. Riga da wando ta saka iya gwiwa, sai rigar iya cibiya ta tsaya mata. Ta feshe jikinta da turaruka kannan ta yi packing ɗin sumar kanta zuwa baya gaba ɗaya. Ai kuwa ta yi masifar kyau. Sai dai kallo ɗaya za ka yi mata ka fahimci akwai abin da ke damunta. Kicin ta shiga ta haɗa mai breakfast kannan ta je ta aje komai Ta koma part ɗinta sai ga kiran Anam ya shigo. Ɗagawa ta yi bayan sun gaisa ta ce, "Sis, ya na ji ki wani iri ne, ba lafiya ne? Ko yallaɓai ne ya karɓi haƙƙinsa?" Ta faɗi tana dariya. Aima ta ce, "Kin ga Anam, magani nake so ki nemo min na ƙarfin sha'awa." Anam ta ce, "Ai kuwa ina da shi, ki duba cikin kayana za ki gan shi cikin wani blue ɗin kwali. Guda ɗaya ake sha, wallahi idan kika sha guda biyu sai dai ki hango kanki a gadon asibiti." Aima ta ce, "Na ji, na gode, yaushe za ki zo?" Ta ce, "Ina ga sai gobe zan shigo ni da mama." Sallama suka yi, kannan ta kashe wayar. Falon ƙasa ta sauka, ba kowa, ta duba kayan Anam, ta ɗauko maganin ta dawo. Har lokacin Aiman bai fito ba, saboda haka kicin ta shiga ta jiƙa maganin har guda uku ta zuba masa cikin ruwan tea tana ajiyewa za ta sauka falon ƙasa sai gashi ya fito ya ce, "Aima, ina za ki je?" Ko kallonsa ba ta yi ba, ta fita ba tare da ta ba shi amsa ba. Kicin ta shiga ta samu Sumi tana haɗa wa Saudat breakfast. Bayan sun gaisa sai ta ce, "Sumi, na ga kamar ba kya jin daɗi ne." Sumi ta ce, "Wallahi madam, zazzaɓi nake ji, amma shine Anti Saudat ta sako ni gaba sai na haɗa musu breakfast ita da wannan shegiyar ƙawar tata Safra." Aima ta ce, "Sorry, zauna ki huta, bari na ƙarasa miki sai ki je ki kai musu." Godiya Sumi ta yi kannan ta samu guri ta zauna. Aima ta ci gaba da aikinta ta faki idon Sumi da bacci ya ɗauke ta a zaune ta zuba wa su Saudat ruwan maganin da ta jiƙa kusan guda huɗu cikin farfesun ɗin kaji. Kannan ta gyara komi ta tayar da Sumi ta ce, "Gashi na kammala." Godiya ta yi mata kannan ta ɗauki kayan abincin zuwa part ɗin Saudat. Suna zaune falon suna shan kiɗa. Ta zuba musu komi kannan ta fita. Ai kuwa suka saki ciki sai kwasar pepper soup ɗin suke yi. Safra na santi. Bayan sun kammala Safra ta yi mata sallama za ta tafi. Habibi na jiranta. Ita kuwa Saudat na nan zaune ta ce, "Bara na koma part ɗin Aiman, wallahi sai ta yi wa Aima dukan tsiya." Ɓangaren Aiman kuwa sai da ya kammala breakfast ɗin shi ya shirya kenan zai fita ya soma jin Hajiya babbarsa na miƙewa tana harbin iska. Ganin baƙon yanayin da yake ciki gaba ɗaya jikinsa ya ɗauki caji, sha'awa mai ƙarfi ta taso masa. Hajiya babbarsa har tana fitar da ruwa. Zama ya gefen bed yana kiran Aima da ke zaune falo tana shan tea. Wani murmushin mugunta ta yi kannan ta shiga. Yanayinsa kaɗai ya tabbatar mata da yana cikin yanayin. Zama ta yi gefensa tana faɗin, "Ya aka yi ne, da wani abu ne?" Limshe ido ya tare da ɗaura hannuwansa kan Hajiya babbansa da ke miƙe kamar sandar famfo. Ta ci gaba da sarrafa Hajiya babbarsa. Haka take ta yi tana shan yaji. Ai kuwa Aiman ya ruɗe sosai. Finciko ta yi ta faɗa jikinsa yana ƙoƙarin shigar ta. Ai kuwa ta tura shi da ƙarfi ta sauka da gudu ta bar bedroom ɗin zuwa part ɗinta ta zura mai key. Kamar dai ɗan maye haka Aiman ya tashi sai haɗa hanya yake zai fita zuwa inda Aima take. Ai kuwa sai ga Saudat a haukace ta shigo ɗakin, rungume sa ta yi tare da haɗa bakinsu guri ɗaya suna kissing ɗin juna cikin fitar hayyaci. Nan take suka zube suna sarrafa juna. Aiman kuwa gaba ɗaya ya fice a hayyacinsa. Kan bed ya je Saudat ya kwantar tare da hawa kanta. Saudat kuwa ihu kawai take saboda tunda ta samu ta so ɗaya abin ya fita ranta. Azaba kawai take sha yanda yake haƙarta babu tausayi iya ƙarfinsa, sai kuka take tana neman agaji. Da ta ga kuka ba zai yi ba ta dawo ihu. Aima kuwa jin shiru ta fito falo cikin sanda. Ai kuwa ta ji ihun Saudat tana neman agaji. Dariya ta yi mai isarta kannan ta fita. Sumi ta kai ragowar breakfast ɗin su Saudat kicin ta zubar da shi ta saka wanda ba magani kar ta jefa Sumi cikin masifa. Falo ta dawo tare da kunna TV ta ƙure sauti saboda ba ta son ihunsu ya dame ta. Kwanciya ta yi akan kujera tare da janyo wayarta ta duba message ɗin Alhaji Abubakar Mai Dala ne ya turo mata miliyan 50, ya ce sauran gida da mota idan ta samu lokaci ta sanar da shi su je ta zaɓi kalar motar da take son hawa. Wani tsalle ta yi saboda farin ciki. Kiran Anam ta yi ta sanar da ita kannan ta ce, "Yanzu ya za a yi?" Anam ta ce, "Ki bari idan na zo mu fita kawai." Ta ce, "Aiman fa, ya zan yi da shi?" Anam ta ce, "Kin ga kawai sai na zo. Amma ihun me nake ji? BF kike kallo ne?" Dariyar mugunta Aima ta yi kannan ta ce, "Allah ya kiyaye. Yallaɓai ne da uwar gida ke shanawa." Anam ta ce, "To ke me kike ji ne don Allah har Saudat ta zo wurinsa suna kashe arna? Lokacin ki ne fa Aima, gaskiya kin ban kunya, kawai ki ba da bori kai ya hau." Aima ta ce, "Kin ga Ba wani kai da zan bayar bori ya hau. Nan ta sanar da ita iskancin da yake mata, shi yasa ta zuba masa magani shi da Saudat. Dariya Anam ta sha har da riƙe ciki, kannan ta ce, "Yo ai baki rama ba sis, tunda har kika zuba wa Saudat ta zo gurinsa suna kashe arna. Ai kamata ya ki zuba mai shi kaɗai ki yi tafiyar ki kamar yadda yake miki. Ai ba mafita yake baki ba idan ya kunna ki." Aima ta ce, "Kan uba, wallahi na ci kai. Ai ban yi wannan tunanin ba, amma bari kawai zan san yadda zan yi da shi. Ai yanzu aka fara wasa farin girki." Anam ta ce, "Yauwa ta wajena, haka nake so, duk wanda ya jangwalo ki kawai ki afka mai. Ita kuwa Safra zan so na ga yadda za ta yi, saboda wallahi ba za ta ƙarasa gida lafiya ba." Aima ta ce, "Sosai kuwa, amma duk yadda aka yi zan samu labari a gurin Sumi 'yar aikinta." Suka yi sallama, saƙon godiya ta aika da Alhaji Abubakar. Kannan ta kunna data tana kallon TikTok.